Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Yara suna nan ba makaranta, don a halin yanzu ma wallahi sai mun arsu kuma zuwa makaranta, suna zaune a gida a halin yanzu.
Zan baki misali, kwanan nan akwai kesin da na gani da aka yi mata awa, sai gashi an same ta kanjamau. To da aka tambayi ta tana da aure, tace tana da aure. Sai aka fahimci cewa shi ma to wato irin mutumin nan ne wanda ba sa jin tsoron Allah, sukan tafi su je su yi abin da bai dace ba. To ta haka ya zo ya saka mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma har sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa. Shirin da ke tattauna al'amuran da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya, wato gidan yari kenan. Kazalika mukan taɓo al'amuran da suka shafi shari'u da ma yadda suke gudana da batun nauyi da shari'ar take yi da al'amuran da suke faruwa wanda ake ganin na jawo rashin samun adalci. Kazalika mukan bibi caji office caji office na 'yan sanda da ma al'amuran da suke faruwa a wannan guri. A yau Rashid Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin, ina kuma tare da abokan tafiya Baba Jibo Ibrahim PRO, mai magana da yawun rukunin kotunan jihar Kano, yana tare da mu. Barka da shigowa, Baba Jibo.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
Kazalika a gefensa akwai, zan yi cato kai ka riga ka fita daga PPRO, sai dai a ce CPRO. Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, kakaki kuma mai magana da wato yawun gidajen gyaran hali da tarbiyya na nan jihar Kano, ya shigo. Barka da shigowa.
To ba assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Da wanda nan ita alkawari ya cika, duk da dai baka zo wancan sati ba, aiki ya shige maka, amma kuma a wannan mako gashi ka sami hali ka shigo.
Gaskiya ne.
A bari mu dora da batutuwan da muka ɗoro su a wancan makon. Idan baku manta ba, mun fara cewa za mu yi bita wato kan wasu al'amura da suka shafi a nan jihar Kano, musamman na shari'u da yadda suka gudana, wanda al'umma za su so su ji makomar wannan wato shari'a. Muka ce ba za mu taɓo batun matan nan da ta kashe yaranta guda biyu, da batun wanda ya kisan gilla ga yarinyar nan Hanifa, tun da kotu ta riga ta tabbatar da cewa yayi wannan, da kuma yarinya da cakawa wata budurwa wuƙa, har ma wannan cika wuƙa yi sanadiyar ajalinta. Za ku ji inda wa'annan shari'u suka kwana, kazalika kuma za ku ji inda aka kwana a batun da ake yi na taro na canja fasali na abin da ya shafi shari'a, batun wato taron bita a can karamar hukumar Minjibir da alƙalan jihar Kano wanda aka yi a makon da ya gabata. Za mu ɗauro wa'annan batu, amma bari in fara da yin marhabin gashi wato kakaki na rukunan wato gidajen gyaran hali da tarbiyya, domin wancan sati idan muku manta ba, Baba Jibo shine alƙawari. Baba Jibo zai zo da alƙawarin sa. To kafin ka zo da wannan alƙawara da ka ɗaukan mana da kuma batun bita wanda na san babban magana ce, to bari in tuntuɓi Musbahu. Musbahu, yaya gidan gyaran hali da tarbiyya na nan jihar Kano?
To alhamdulillah, gidan gyaran hali da tarbiyya wato yana nan cikin lafiya, mu muna cikin ƙoshin lafiya, wanda suke gidan masu na cikin ƙoshin lafiya.
A'a, ana fa zarge-zarge. Ya batun karzuwa kan da kai zancen lafiya, na so a ce na fara da wani batun daban, amma nace bari in ji ya batun karzuwa yanzu. Shin an kai ta ƙasa ko kuma tana neman ta kai ku ƙasa?
To alhamdulillah, kamar yadda kullum mukan faɗa cewa gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda yakan tara mutane iri-iri daban-daban, musamman ma wanda aka yi hukunci da kuma wanda ba yi hukunci ba. Kullum mukan faɗa cewa duka irin wannan matsaloli da mukan same su ne wato sakamakon cunkoso. In na ce cunkoso, ina nufin wato cunkoson yakan bayi ne misali ga wanda masu jiran shari'a. Na sha faɗa a nan teburin cewar ki ɗauka kamar ɗakuna ne guda biyu, nan ɗakin zai ci mutum goma goma inda aka gina su, to sai kasance wannan akwai mutum 5, wannan akwai mutum 20 a ciki. To kinga dole za a samu wannan cunkoson. Kuma dokar shine ba za ka taba ɗaukar wannan ka saka shi a ɓangaren wancan ba.
To tun da ka so da batun cunkoson kuma baka dai bani amsa kan batun ita wannan cuta ta karzuwa ba, zan so in dawo da batun wato da aka yi a wancan mako. Ka san da ka samu dama sati 2 da suka gabata ka shigo shirin, ka yi batun wato kwamiti na yafiya ko farol, wanda har ma kace nan jihar Kano shi Justice A.T. Badamasi shi ne wanda zai jagoranci wannan kwamiti. Kuma kace nan ba da daɗewa ba za a kaddamar da wannan kwamiti a nan jihar Kano. Ya ake ciki kan wannan batu?
To alhamdulillahi, wato kullum mukan faɗa daman a cewar ita hukumar mu a shirye take gurin aiwatar da dukkanin abin da ya kamata ta yi. A nan jihar Kano, mai girma kwantowa na jihar Kano Suleiman Muhammad Inuwa, wato insha Allah a satin da zamu shiga zuwa satin gaban Allah da za a kaddamar da namu na nan jihar Kano. Kuma kamar da ne muke bayani, a cikin wannan kwamiti sun tattara mutane ne daban-daban iri-iri. Daga ciki akwai wato shi shine chairman, wato AT Badamasi, wanda shi zai jagoranci wannan dukkanin zama. Haka zalika akwai wato ɓangare na biyu, wato shine kamar ɓangare na wato masu likitoci, wanda an taba likitocin kusan guda biyu, daga ɗaya Aminu Kano, ɗaya a kuma asibiti na Na jiha wanda suke kula da ɓangaren ƙwaƙwalwa, su ma suna daga cikin wannan kwamiti. Sannan akwai ɓangare na NDE, National Director of Employment, su ma suna daga ciki. Sannan akwai shugaba wanda yake wato yake kula da non custodial measures, wato sakin talalar, shugaban da ke kula da sun jihar Kano, shi ma yana cikin memba ne. Sannan akwai wato welfare officers, memba ne. Sannan akwai wakili na kwamishinan 'yan sanda, shi ma memba ne. Sannan akwai wakili na attorney general, wanda kamar DPP misali, ko kuma wanda aka yi assigning, wanda ana sa director ne, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Wannan kwamitoci da kuma wato others relevant bodies misali wanda aka duba su aka zaɓe su. Ina so mutane sanin menene parole. Shi parole shine wato a yi wa mutum saki yana gidan kurkuku ko yana gidan ajiya da gyaran hali akan wani sharad wanda cewa zai ɗabi'arsa ko halayensa za su yi kyau, shine parole. Kamar saki ne na talala, wanda ko da misali a yadda dokar take, idan an ɗaure ka misali shekara 10, daga lokacin da ka ci shekara misali kamar a ce 1 bisa 3 ko 2 bisa 3 ka ci na zaman ka, to wannan parole board za su zauna, za su kalla wani yanayi ne, ya ɗabi'ar ka take, ya shiruwar ka take, za su kalla, za su iya maka afuwa ka tafi gida, ka je ka kwana da iyalanka, wanda ana bibiyar ka a bisa sharaɗi, kuma sannan an ɗora ka akan sana'o'i. Gowar wannan NDE din kenan, National Director of Employment, za su shigo, za a baka sana'a, ana kallon ka bisa sharaɗin da aka shiga da kai, ba za ka karya ba. Kuma na sha faɗa cewar kamar a Turai su sukan yi parole. Yanzu misali in ka ɗaure mutum iya rubutawa ya ce ana yin sa a farkon ɗauri, a tsakiyar ɗauri, a ƙarshen ɗauri. In baki manta ba, bara baki wani misali. Professor Abdalla Uba Adamu wata ran ya taɓa zuwa Poland koyarwa, sai ya yi jarabawa, sai ɗalibi sai ya faɗi, sai ya ce masa, ɗalibi zai ce a'a, sai ka sake mun jarabawa. Wani kuma ɗalibi ya zai ce a'a, za a yi jaraba, ni ba yanzu nake son zan yi jaraba ba, sai lokaci kaza za a sake mun jaraba. To misali, kin ga wannan wani ci gaba ne.
Baba Jibo, ga batun bita da aka yi wa alƙalai a makon da ya gabata. Ya ake ciki zuwa yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka, Aisha, kamar yadda kika faɗa a shimfiɗa taki, wannan bita ce wanda kusan ita ce irin ta farko wanda a dai tarihin kotuna ga baki ɗaya da aka taɓa gabatarwa, musamman ma a wannan jiha ta Kano. Ita wannan wato taron bita na rukunan kotunan jihar Kano wanda aka yi mata taken Judicial Retreat, an shirya wasu ainihin alƙalai ne na manyan kotuna da kuma alƙalan kadis na kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da alƙalan magistrate da kuma alƙalan shari'a court da sauran wato daraktoci da kuma sauran ma'aikatan kotu kafatan ga baki ɗayansu. Kuma kamar da kika faɗa, wato ita wannan bita tana da taken cewar wato za a kalli tsare-tsare ne yadda za a sake fasali na gabaki ɗaya harkokin shari'a. Alhamdulillahi an yi abubuwa da dama. Dama ɗaya daga cikin makasudin ita wannan bita shine wato taro ne na baje koli. Za a baje kolin bayanai, za mu faɗu ainihin wato mun faffaɗi abubuwan da muka samu na ci gaba daga wasu shekaru zuwa wasu shekaru zuwa wannan halin da muke ciki. Me aka samu a ɓangaren kotuna na ci gaba tun daga kan wato su kansu dokoki. Kin san fa Aisha, muna yin dokoki, mu ma mai girma Chief Joji doka ta ba shi damar da za a yi doka, musamman dokar tafikar da alƙalan magistrate da kuma dokar tafikar da ita kanta kundin alƙalan babbar kotun jiha da yadda ake tafikarwa, kamar yadda shi ma mai girma Grand Kadi, kin ga doka ta ba shi damar gyara da kuma na tafikar da wato dokokin tafikar da alƙalan kotuna mu na shari'a. To duka irin waɗannan abubuwa an riga an yi su. Akwai doka da aka ita mai girma Chief Joji ya sanya wa hannu ta wato kotun nan da ake cewa small claim court, wanda kuma kin ga a lokacinsa ne aka samar da wannan. Haka kuma wato ita kanta dokar wato kotun sulhu ta jihar Kano da ake cewa Multudo, wanda mai girma gwamnan jihar Kano sanya wa hannu, ita ma an samar da ita. Sannan akwai doka ta wato cin gashin kai ta ɓangaren tasarrufi da kuɗaɗe da ake cewa financial autonomy, da kuma ainihin yadda za a tafi da sauran harkokin shari'u ga baki ɗaya. To bayan waɗannan akwai kuma matsaloli. Taro ne da aka kira masu ruwa da tsakiya ɓangaren shari'a. An zo an gabatar da makalulu da yawa, kuma za a faɗa. Misali yanzu ranar da aka fara, ran da aka buɗe ranar Litinin da ta gabata, a wannan rana an yi bayanai kuma an gabatar da fefa, kuma a wannan ranar ne aka yi wato shi bitar a manyan alƙalan haya court da kuma alƙalan kadis kadis na kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci. A wannan rana aka gabatar da bayanan. Haka zalika washe gari ranar Talata kenan, a wannan rana kuma aka yi wato taron na su ainihin kansu wato alƙalan magistrate da kuma su kansu alƙalan shari'a court.
Wanda kuma da aka tafi rana ta uku kenan. A rana ta huɗu kuma shine wato aka yi taron wato lauyoyi da kuma alƙalai, wanda wannan ma na da matuƙar muhimmanci. Haka zalika a rana ta biyar, wato ranar da aka kammala taron kenan, shine wato aka yi wa ainihin daraktoci da sauran ma'aikatan kotu. Taro ne da mai girma tsofan alkalin alkalai na ƙasa ya halarta. Taro ne da gwamna ya halarta ta hanyar wato mataimakinsa, tunda bai samu damar zuwa ba, mataimakinsa shi ya halar ya tsaye ya yi bayani a madadin a matsayin gwamna. Taro ne da manya-manya a ɓangaren shari'a suka halarta, kamar abin da Chief Joji ya faɗa. Babu shakka wannan taron ya ce ya zo a daidai kan gaba, domin ana gab da shiga harkokin siyasa, wato zaɓen shekara ta 2023. To da yawa an tattauna matsaloli da suka shafi harkokin shari'a, ya za a gyara, ta ina za a fara, ta ina za a tsaya, ta ina za a dora. Daga ƙarshe kuma ya tunasar da su cewar babu shakka su ji tsoron Allah, domin su sani cewar dukkanin abin da mutum ya aikata zafi akwai ranar da za ta zo a tsaye da shi ranar gobe kiyama, a masa ƙididdiga, a masa tambayoyi akan abubuwan da ya riga ya aikata. Wannan ya tunasar da su cewar su san da haka. Kuma ya ce babu shakka wannan taron shi dai a aikinsa na kotu ma shi bai taɓa ganin lokacin da aka yi irin wannan taron ba, wanda ya ce kuma babu shakka abin da za a ce yau kullum magana kake yi ta wato reforms, ya za ka yi kai reforming, kai reforming, kai reforming. To babu shakka yana da matuƙar muhimmanci ga ɗan adam ya san cewar ga fa wani abu yau ya kamata duk abubuwan da na yi a baya, wata rana gashi ta zo da zan tsaya na waiwaye baya na ga me na yi a bayan nan cikin abubuwa na, a ina ne na yi kuskure, a ina ne na gyara, ina ne zan ɗora. Ya ce babu shakka har ma kira ya yi ga sauran kotuna da suke a ƙasar nan cewa su koyi da irin abin da jihar Kano ta yi a kan irin wannan taro na reform.
Ina fatan wato wataƙila wannan abubuwa da aka tattauna din, Baba Jibo, kana ganin tun da kai maganar reform reform, abin da ake nufi, Baba Jibo yake faɗa reform reform, sauyi sauyi.
Sauyi.
A kalli abubuwan da zamani ya zo da su, alƙalai su tafi da su, su kuma yi abin da ya kamata. No, zamani baya jiran kowa. Musbahu ya fara magana cewa shi Professor Abdullahi ya je Poland. In ka je ƙasashe irin wannan ƙasar ma prison din ma ba kowa.
Yanzu an samu wani tsari wanda ya hada da turakun nan guda biyar masu ruwa da tsaki wajen ɓangaren tafikar da harkar shari'a. Malam Musbahu suna ciki, ɓangaren gidan gyaran tarbiyya, ajiya da gyaran tarbiyya waɗanda suna ciki, ɓangaren ma'aikatar shari'a suna ciki, ɓangaren wato 'yan sanda suna ciki, ɓangaren lauyoyi masu zaman kansu suna ciki, da kuma su ɓangaren rukunan kotuna. Kin ga waɗannan turakun dama su ne ai General Administration na Criminal Justice, duk wata ƙara ta laifi waɗannan su ne a sinduƙon, kuma abun baya tafiya idan ɗaya baya nan shi ba wata shari'ar da za ta motsa ta laifi. Ɗaya idan bai halarci to sauran kuɗin kuma ba su da amfani, don babu shari'ar da za a ida ta a samu nasara a kanta in ɗaya bijiri ko kuma in babu guda ɗaya a cikinsu. Saboda haka duk wanda ka ɗauka, to wannan tsarin an bujiro da shi, ya za a yi waɗannan rukunan gabaki ɗaya a samu wani wato zaure da za a rinka idan yau aka fito da mutum ana tuhumarsa da laifi daga ofishin 'yan sanda, daga CID misali. To daga ran da aka sa kafa ya bar harabar gidan gurin 'yan sanda ya tunkaro zuwa kotu, su Malam Musbahu gidan tarbiyya sai sun samu labari, ɓangaren lauyoyi masu zaman kansu sai sun samu labari, ɓangaren wato ma'aikatar shari'a sai sun samu labari. Idan aka zo kotu me aka yi, an karanta kes, an kai shi gidan gyaran tarbiyya, sauran 'yan sanda za su samu labari, ma'aikatar shari'a samu, ko ina za su samu labari. Kin ga wannan zai kawar da maganar da Malam Musbahu yake na wannan cunkoson da ya katutu a gidajen ajiya da gyaran tarbiyya, wanda kuma dama wannan yana ɗaya daga cikin wannan tsari na retreat, yadda za a samar da mafita daga irin dukkanin waɗansu matsaloli da suke addabar wato kotuna ko alƙalai ko kuma ma'aikatan shari'a.
Duk da cewa zan yi cewa an yi tuya an manta da albasa, domin wannan taro ba a gayyaci wakilan al'umma ba, musamman alal misali mu nan yan jarida da muke sa ido kan al'amuran da suke faruwa. Duk da cewa ana ganin kamar wato muna leƙe ne, ba za a iya cewa na tsegumi ba, amma leƙe ne na cewa idan mun gani ba za mu yi shiru ba. Zan so a ce wato an kalli matsaloli, musamman tambayar da na ƙare musu babu da shi nace zan dawo kanta. Wataƙila an kalli matsalolin mutanen da suke zuwa suke halartar kotu.
Nan mutane da za a kasa da rashin lafiya ranga-ranga, mutumin da za a kashi kotu ba shi da hankali, mutumin da alal misali za a kawo mace mai ciki wata 9 akan laifin da bai taka kara karya ba, laifin da bai taka kara karya ba, kuma laifin sata akuyan nan. A kwana-kwanan nan muka yi wannan kisan cikin gab da ƙarshen shekarar na ɗaya daga cikin wato shirin da muka wanda ya tayar wa mutane hankali. Dan a wannan shiri da muka yi akwai wanda ya kira mu, wani babban ma'aikaci ne, babban malamin makaranta ne yake faɗa, babban malami shi ya ce to babban abin da ya saka ya tayar min da hankali ce na tafi zan kai yara na makaranta, ina kuka ina hawaye, na ji an ce mai ciki an kai ta akan bashi, bayan ta fito ta rasu, kuma wasu na ganin cewa wannan abin hadda kai ta wato wannan gidan gyaran hali da tarbiyya. Ina fata alƙalai an musu bita kan yadda ya kamata su kalli kowanne mutumin da ya zo ya tsaya a gaban su, a kalli laifin, a kalli girmansa, a kalli yaya waye kamata a kai gidan gyaran hali da tarbiyya. Musu babu zan dawo gare ka. Za ga wani zubin, duk da cewa mun tattauna mun taɓa kaɗan ne, san Allah da Baba Jibo zai da wasu bayanai kan wannan batun ta an tattauna ma fa da lauyoyi, kuma barista Badi yana cikin baristocin da suka tattauna da su wa'annan masu tattaunawa da aka yi tsakaninsu da lauyoyi. Mu dawo kuma na taɓa barista Bilkisu ma. Na san tana ciki, ita shugaban FIDA, tun da aka fara ma tana ciki da ita aka yi ta wannan hidima, na san ba ta rasa abubuwan cewa ba kan abubuwan da aka tattauna. Amma mu dawo kan batun nan da ne na wanda shine al'umma za su so su fiji, shine batun yadda zaka ga wani zuban an kai mace mai ciki a gidan gyaran da tarbiyya, an kai marasa lafiya, wani ma taɓin hankali tibiran tibiran, haka nan za ku karɓe shi. Har yanzu ku fara yin naku da ɗin bana da cewa za ku ga ai bita a ja baya.
Ja baya, gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Sannan a gyara zama a kuma ga meye abin yi. Har yanzu ku kalli kuma yadda za ku dubi wannan al'amari na mata masu juna biyu da marasa lafiya nan an kasa daga kotu, kuma yau da alƙali su ku ce kai su asibiti in su in sun warke ya da muku da su.
To alhamdulillah, kamar da yake wannan tambaya, bara na dan koma baya kaɗan na ɗauko maganar shi shugaban alƙalai na ƙasa a wannan gurin taro da na farko ya ce a ji tsoron Allah. Wannan shine jigo, ya ce domin tsoron Allah shine zai kai ka wato inda duk kake tunani, baka da iyaka, ko ina za ka iya zuwa an ka ji tsoron Allah.
Haka yake.
So to mu dawo tambayar ki. Tambayar ki, mace mai ciki ita wato in kika kalle ta mace wato mata ce mai buƙata ta musamman, kuma ba sai an gaya miki ba, ba sai an gaya mun ba. Mu gidaje da gyaran hali takarda ce ta kawo mutum, haɗo shi daga takarda da gurin su Baba Jibo ake turo mana, mu karɓa, mu ajiye, mu bayar da shi kamar yadda doka ta ce mu bayar. Idan muka kalla misali, akwai matar da zaki ga an kawo ta wanda bai kamata ki ce kin kai ta ba gidaje da gyaran hali, saboda nau'i na misali kamar yanayinta, ko kuma in tana da ciki, kin ga ciki yakan bayyana gashi a fili zaki gan shi.
Kai ka kira ni kan matar da ake binta bashin ₦70,000.
Ga madalla. Madalla. Mai ciki.
Mai ciki, mai goyo kuma ta bar ƙananan yara a cikin gida.
To, mai goyo. Ta bar ƙananan yara a cikin gida.
Baban su ya tafi cirani.
Ya tafi cirani.
Saboda haka babu yanda za a kata a nan teburin ka zo ka ce da Allah mai kira, kuma ka je aka gaishe ya za a yi matar ta samu ta fita.
To, ƙwarai kuwa. Haka, to wannan shi. So to kin ga kike kalla, ba wai sai ka ai physically gashi, kuma da zaki dubi laifin misali da ta aikata, sai ki ga laifi ne za a iya samar da sulhu da sasanci a tsakani. Wannan yana daga cikin abin da sabon tarayya take ta emphasizing akan wannan non custodial din. Ita tanadinta shine idan mace aka kawo ta gidan ajiya da gyaran hali, kowace irin mace ce ma inda ta zo gidan ajiya da gyaran hali, to mukan yi mata awo na wato wasu awanni, misali irin awo na lafiyarta. Zan baki misali, kwanan nan akwai kesin da na gani da aka yi mata awa, sai gashi an same ta tana da ciwo na kanjamau.
Kanjamau kenan?
To da kin san irin wannan ba za ka gaya mutum abu haka ba, bisa hikima ake tambaya da wa kake da wa.
Kai tsaye ba.
Da aka tambayi ta tana da aure, ta ce tana da aure. Waye mai gidanta? Aka gayyato mai gida, aka zo aka zauna da shi, ana tambaye sa kaza kaza kaza, sai aka fahimci cewa shi ma to wato irin mutumin nan ne wanda ba sa jin tsoron Allah, sukan tafi su je su yi abin da bai dace ba. To ta haka ya zo ya saka mata. So
Kuma shi wata ya san ma yana da ciwon kenan.
Hassan yana da shi mana.
Yana ma shan magani.
Yana shan magani. To dai gashi nan dai bai sanar da ita ba.
Ma bai sanar da matar tasa ba.
A nan da yake santa ce ta ba da irin wannan kulawar, aka yi ta kasinta, aka ɗora ta akan ba da wannan magani.
Magani.
To kuma ciki wani abu ne wanda yake da rigima. Yanzu kwanan nan akwai dokar da na je ake so za a yi fasin ɗinta cewa matan da suke yadda ƴaƴaye a gefen titi ma in an kama su yanzu a dinga hukunta su, ana ɗaure su. Wanda za su yi cikin shege su yadda ƴaƴan an kama su a ɗaure su, a hukunta su.
A dama ai wannan bai kamata a ƙyale su ba, za ka yi faɗa kayar.
Yawwa. So to kin ga idan ita gwamnati tarayya sai ta kalli idan mace tana da ciki, akwai matar za ga an kata da yaron ciki gidaje da gyaran hali, za a yi ta renon cikin nata, ana ta kulawa da ita, wanda ƙarshe za ta haihu. Kuma idan ta haihu, dokar yadda nake faɗa kullum cewar ba a so yaron ma sunansa ya amsa cewar a nan aka haife shi, sai fito da sunansa na cewar an haife shi a guri kaza, asibitin kaza misali.
Asibitin.
Ina fatan kin fahimta, maimakon a ce an haife shi a asibiti na guri kaza.
Musawu da ba tambaya ita ce ba wai alal misali wannan abin mun san yana faruwa a gidan gyaran hali da tarbiyya, kuma kun sha gaya mana cewa idan an kama su cikin nan ku ne musu ƙarin jini, ana kaza ana kaza ana kaza, mu ma da Kanmu idan idan mu ya gane mana.
Na'am. Sosai kuwa, sosai. Akwai wacce in baki manta ba, akwai wacce lokacin da muka taba shiga da ke ai ke kalli sai da aka kara mata jini leda biyu.
Akwai Aisha, ba zan faɗi sakan nan ɗinta ba, ɗaya daga cikin masu wato tallafa a wannan shiri.
To
Har kayan jarirai ta kawo ƙanana, kuma kai da hannun ka kai wa mata wanda suke masu haihuwa a wannan gida.
ƙwarai kuwa, sosai kuwa, sosai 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 kuwa.
To wannan abin tambaye ita ce, har yanzu ku dubi cewa idan laifin da mace ta yi mai ciki kamar na bashi ne, kamar wanda bai taka kara ya karya ba, ku duba tunda yanzu ga babu abin da ke so suna yi a retreat ɗin nan, suna ƙoƙari su haɗa kai da ku, duk kowa ya san abin da ake ciki.
Kowa ya san abin da ake ci.
To idan mace tana da za ku ce to a wannan kamata ya mata ɗaurin talala, wannan kamata ya yi sulhu, ku koma wa kotu ko da ba da cewa ba ku karɓa ba, da shawara, ko da washe gari ne a ce an kai ta yau da yamma, tunda wani zubin gaskiya akwai wani tsari da su masu gabatar da shari'a suke yi.
Wato da shawara.
Ina fatan kuma Allah ya sa Baba Jibo sun kalla a wannan ɓangare, wani zubin ba za a gabatar da shari'ar mutum ba sai da yamma, in an kai ka prison sai ka kwana.
Gaskiya ne. Eh, akwai wannan sai ka kwana.
To irin wannan idan aka kwanan washe gari ko ba za ku iya zuwa da wani tsari, tunda dai sulhun nan fa yanzu gaba ɗaya shine.
Wato irin yadda ke faɗa ɗin shine ma alheri.
Ni ɗan kiyawa ya ce mun, Aisha, mu a gurin 'yan sanda duk abin da zai yi sulhu.
Shine alheri.
PRO na 'yan sanda kenan, da yawunsa nake magana. Ya ce mun duk abin da sulhu zai tabbatar da shi mu mun yadda.
Gaskiya ne. Wannan haka yake shine.
Mun yadda ba sai an je kotu ba, mun yadda ba sai an ɓata lokaci a gurin ba, inda sulhu zai yi shine tsarin da yanzu muke kansa a ci gaban duniya.
Gaskiya ne.
To ko ba za ku iya yin sulhu tsakanin alƙalai da su waɗannan mutane da ake kama ba?
Muna yi sosai ma kuwa, kuma yana daga cikin dalilin da ya saka kusan kowace kotu muka saka jami'anmu na non-custodial, wannan na sakin talala ɗin, domin su ja hankalin ko kuma su nemi shawari, su ba wa alkali shawara cewa wannan fa bai kamata ka kai ta ba gidan ajiya da gyaran hali, kamata ya ɗora ta akan ɗaurin talala, tafi gida da iyalanta da makamantansu, zo a ci gaba da shari'a. To mu kin san matsalar mu guda ɗaya ce, kamar yadda Justice shi Chief Judge of the Federation yake magana, wato kusan alƙalanmu wani lokacin sun fi son su yi ɗauri ko su ajiye, kai shi ajiye shi kamar shi ne zai fi misali kamar sassauci, ko kuma mutum zai fi bin dokar akan wato a ce a ɗora shi akan wancan tsarin. Amma ko shi mai girma Chief Joji na jihar Kano ya yi magana, yake cewa lokacin da muka kai masa ziyara, yake cewa bai ga da aka karanto masa wani, ya ce wannan an yi kuskure, don me alkali kaza zai yi irin wannan hukunci, bai dace ba. Wanda alhamdulillah a jihar Kano a wannan sulhu sasanci yanzu har high court suna yin irin wannan, suna daurin talala ɗin nan. Wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne. Kin ga wanda da ka kai mutum can irin wannan gidan namu, mu gidajen mu fa so ake a dinga aje masu manyan laifuffuka, ba masu irin ƙananan laifuffuka. Manyan kotuna namu alhamdulillah sukan hau kan wannan na daurin talala din, wanda zaki ga abu muka karɓa daga high court, wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi, kuma ya samar da sulhu da daɗi a cikin.
Baba, to yana ganin a Musbahu Lawan, bari dan dakatar da kai kafin na koma ga Baba Jibo mu kuma karɓi wannan saƙon talla daga ƙungiyar nan ta Almusaddiqun.
Albishirin ku mata, ga dama ta samu da za ku san ina kuka dosa a siyasar shekarar 2023. A don haka Almutasaddiqun Charity Foundation da As-Salihat Group suna farin cikin gayyatar ku zuwa wajen jerin lakcoci da suka shirya mai taken "Kan mage ya waye", don faɗakar da mata akan yadda za su zaɓi shugabanni na gari. Taron kashi na farko zai gudana a ranar Talata 13 ga watan Disamba 2022. Malamin da zai yi jawabi Dr. Muhammad Hadi Musa, mai gabatar da shirin rayuwar ɗan Adam a Rahama Rediyo. Maudu'i: muhimmancin ƙuri'arki wajen zaɓen shugaba na gari. Sai kuma taron kashi na biyu zai gudana a ranar Talata 20 ga watan Disamba 2022. Malama mai jawabi Malama Hauwa Ado Ibrahim, tsohuwar shugabar MSSN reshen jihar Kano. Maudu'i: siffofin shugaba na gari. Taron kashi na uku kuma zai gudana a ranar Talata 27 ga watan Disamba 2022. Malami mai jawabi Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, babban limamin masallacin Faruku da ke unguwa uku. Maudu'i: gudunmawar mata a wajen zaɓen shugaba na gari. Za a gabatar da taron laktocin insha Allahu da ƙarfe 4 na yamma a ɗakin taro na makarantar SAS a jihar Kano. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Dan neman ƙarin bayani a kira nambobin waya 07067338759 ko 09094251404 sai kun zo.
To madalla, da fatan Allah ya ba da ikon tallafawa marayu, barin ɗora a cikin shirin tare da kai Baba Jibo.
Kisan dama Aisha, kusan galiban wato kusan kashi 95 na yawan ƙararrakin da ake karɓa musamman a nan jihar Kano, wato ana fara su ne a kotun magistrate ko kotun shari'a court, a nan ake fara su kuma a nan ake kammala su yawan waɗannan kisa-kisan.
Illa 5% ne kawai waɗanda suke tafiya sauran kotuna na daban-daban, amma mafi rinjaye can suke tafiya. Wannan bita ba shakka ta bujuro da irin wannan tsari, domin duk maganan nan da kake yi, in alkali ya tashi magana dai zai ce doka yake dogaro da ita, musamman kuma kundin da ya zo mana da waɗannan alfanuka da kuma nasarori shine wato wancan administration na criminal justice law. To masana ita kanta shari'a a baya sun yi digesting din, wato ma'ana sun shiga cikin wannan kundi na administration of criminal justice law, sun kuma gano cewar akwai gun matsaloli, akwai kuma ci gaba wanda yana buƙatar shi kansa a sake bibiyar kundin don abubuwan su tafi daidai da su kansu shari'un da ake tafiyarwa. A cikin taron da aka yi, musamman ma a rana ta uku, akwai makala wanda ya gabatar da wannan makala. Honorable Justice A.T. Badamasi retired shi ya ciyarin wannan zaman. Wannan takardar da ya gabatar takarda ce da ta yi tsokaci akan shi kansa kundin Administration of Criminal Justice Law. Sannan an faɗi irin waɗannan challenges ɗin da nake faɗa maki da yadda za a bullo da shi. In aka tashi aka gabatar da irin wannan bayanai, to ana samun panelist. Panelist su ne masu tsokaci, wanda su idan aka gabatar za su yi tsokaci ne. Su ma fa kar ki manta akwai barista Ibrahim Muktar, wanda kwamishina ne na Kwamas, kuma shi ne wato tsohon kwamishina na shari'a, yana da masaniya, yawa na lauyoyi a baya, wanda kuma da shi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta faɗi tashi wajen tabbatar da wannan kundi.
Tsohon kwamishinan shari'a, ƙwarai kuwa. Kuma shugaban NBA, shugaban ƙungiyar lauyoyi a baya. Eh.
So kin ga ya san cikinsa da bayansa. Akwai barista Ibrahim Buba, wanda lauya ne, tsofan lauya, wanda kuma kowa ya ji sunan ma, sunan tun da muka taso muna yara ma dama can basa kusan su kaɗan ne, bai fuka irga su ba can bobin su a nan jihar Kano. To wanda su ne suka zamanto masu tsokaci. To a ciki an kawo irin waɗannan batutuwa.
Wataƙila zan so in ji wani irin ƙalubale aka fito da shi a cikin wannan kundi na shari'a na jihar Kano ta ACJL.
Wato akwai ƙalubale, akwai sakarar da take magana akan visitations na ofishin 'yan sanda wanda mai girma chief joji zai, wanda alkalai za a rinka yi, da kuma su visitation din da su baturan 'yan sanda DPOs za su rinka kawowa zuwa kotuna, wanda da yawa an samu cikas, ana samun wato rashin yiwuwar irin waɗannan abubuwa wanda har yanzu ba a ɗabbaka shi ba. Akwai misali bawa mace beli, wanda an fito ƙara an ce mace za ta iya ɗaukar beli, wanda amma in reality kuma za ka samu har yanzu akwai sauran ɗan tarrakiya. Kullum muna faɗa cewa wasu suna cewa ai ba hujja doka in ta zama doka kawai a lokaci ɗaya kai mata ɗiban karan waccan ba. Dole sai ka bi abin da ke tunda tsari kake na tafikar da shari'a, kuma abubuwa ne da dole ka ɗora su akan gwadabe yanda ba za ka samu wato miskila ba. Kuma akwai dama da aka baiwa musamman ma chief magistrori akan ƙararraki da suka shafi capital offenses. Akwai waɗanda ma suka yi petition cewa ma shi alƙalin chief magistrate din ya ba da beli akan wata kara wanda take capital ne, amma a rediyo da kunne na ji su suka zo suka yi korafi cewa ma aka yi ma ba shi da hurumi ya ba da beli akan wannan, wanda shi kuma gashi doka ta ba shi dama ya buga tsarin da zai bi idan ba a yi responding ba ɓangaren kwamishinan 'yan sanda, ɓangaren ma'aikatar shari'a, da in ba su zo ba to zai iya ci gaba ya je ya ba da. To da yawa kin ga an samu waɗannan. Kullum muna faɗa akan tsarin nan na ADR, tsari ne na sulhu. Ya za a yi a samu sulhuntuwa wanda ba sai an je gama tsarin shari'ar ba, ballantana har a samu korafi ko a samu cunkoso a gidan gyaran tarbiyya. A zauna a warware matsalar tun daga matakin gida. To tun da ba a yi a gidan ba, ba a yi a ofishin masu girma masu unguwanni ba, ba a yi a ofishin dagatai ba, an tafo kotu. To a kotun ma dai an riga an ankarar cewa da yawa alƙalanmu walau na shari'a court ko na magistrate court suna bujiro da tsarin sulhu. Kuma idan ka duba su kansu lauyoyi a tsarin kundin tafikar da ayyukansu an yi maganar ainihin su ma lauya ma in ka zo ya kawo maka maganar sulhu. To haka a kotun ma kafin alkali a fara trial na case ya bujiro da maganar sulhu, idan an karɓe ta shikenan sai a sulhunta, ba sai an je ga trial ba. Sannan an sassauto, an yi gurare da yawa da akanta ma'aikatar shari'a, Ministry of Justice, akwai sashi musamman shi ma da yake magana akan maganar sulhu wanda idan ka je za ka yi.
Kuma kaga Baba Jibo, duk wato korafin da sun bawo suke yi, korafi da ake samu ake yi daga wato ita ɓangaren prison kenan ko kuma gidan gyaran da tarbiyya, za a samu rangwame gaskiya in za a yi sulhun nan, domin mafi yawanci ko da tattauna muka yi akan kisa-kisai da ake gudanarwa wanda suke cikin gidan gyaran hali da tarbiyya, tunda mu mafi yawanci su ne abin da suka fi damun mu, domin muna son wa'annan su samu mafita.
Gaskiya ne. Su samu mafita.
Zaka ga idan mutum ya zo teburin nan sai ya ce mana ma ba a saurare shi ba.
Gaskiya ne.
Tabbas in alkali ya saurari wanda aka gabatar da ƙara a kansa ma kafin ma ya batun sulhu, shi da kansa ma zai ga cewa sulhun yana cikin magana.
Sulhun yana cikin magana.
Ya za ku shekara 6 7, 8 da mutum kuna kasuwanci, ana cin riba, ana kirgawa.
Riba, ana kirgawa.
Ran da kuma aka zo aka samu akasi, uwar kuɗin nan ba duka ta tafi ba, amma baka wani abu, wani abu ya ta kuma a ce an riga an shigo da batun a kai mutum gidan gyaran da tarbiyya, kuma an kai shi gidan gyaran da tarbiyyar nan an tauye sana'ar, an daina yin ta.
To,
Shi kuma mai ba da wannan jari wanda yake tallafawa mai ba da kayan ya daina gaba ɗaya, an ɓata da dangi da duk wannan abu da aka yi gina a baya, domin ba ku shekara 8 kuna mu'amala ta kuɗi da mutum ba, sai ka san danginsa, ka san matarsa, ka san 'ya'yansa, ka san abin da ya shafe shi.
A baya. Gaskiya ne.
To duk wannan ana kuma da ya kai ka prison, me aka yi kenan?
To kin ga an yi ba a yi ba.
An ɓata 10, ɗaya bata gyaru ba.
Ɗaya bata gyaru ba.
Kaga wannan alal misali abubuwan da takardar da aka tattauna ta ita Mamman Lawal Yusuf Ari san, zan so a ce su wato alƙalai su dube ta da idan rahama ta ɓangaren ma sauraro na idan gabatar da mutum a gaban kotun su.
A gaban kotu.
Ga Musbahu nan zai shaide ni cewa idan aka kai mutum gidan gyaran hali da tarbiyya, muka bincika ma'aikatan prison ɗin nan da yawa za su kira su ce, "Aisha, dan Allah ga wani an kawo, a taimaka a fitar da shi," ko kuma a ya za ku yi ku ga cewa kun tuntuɓi Baba Jibo, ya tuntuɓi alƙali, saboda wannan matar bai kamata a kata gidan gyaran hali da tarbiyya ba.
To, kin ga Aisha, wannan dalilin shi haifar da wata kotu ta small claim, kotun ƙananan 'yan kasuwa, wanda da yawa mutane ya kamata su gane wannan kotun, wanda ake fara sauraren shari'un a gama ta a cikin kwana 60, babu kashe kuɗi, ba ɓata lokaci. Kuma kotu ce da don maganar daga naira miliyan 5 i ƙasa. In ka duba tarihin kotun da sauransu, an ƙaddamar da ita ne ko an samar da ita ne musamman saboda five powders. In aka ce five powders, 'yan kasuwa irin masu tafiyar kafa, 'yan koli, masu ɗaukan gwanjo a hannu suna tafiya da kafa, masu ɗaukan turmi ko doya ko waye suna tafiya, kafar su ta yi ƙura, ta yi bututu da rairayi, suna tafiya suna talla. Duk dudu jarin su bai wuce miliyan 1 ko kuma i ƙasa ko naira 100,000 ko 200 ko abin da ya gaza haka ba. To irin waɗannan sai mishkila ta haɗa su da kwastoman su. Kwastoman nan nasu ya fi su komai, ya fi su ƙarfi, ya fi su galihu, ya fi su kuɗi, kuma sai riƙe mar kuɗinsa, hakkinsa wanda yake wannan sana'a da ita. Su rasa yadda za su yi, in an je kotun ma suna ga yafi ƙarfin su. To shi yasa aka samar da ita wannan ƙaramar kotu, wato da ake cewa small claim court, wanda idan ka je ka shigar kai kanka tsaye ko ba lauya zaka je ka shigar da ƙara.
Wannan kotun hakikanin gaskiya ba za ta yi kasuwa ba.
To,
Eh, small claim court ba za ta yi kasuwa. Kin ga kotu ce wacce dalili shine kalmar da na gaya miki nan yau, idan muka yi kasuwanci da ke, hannun da ya ƙirga riba ya ƙirga faɗuwa aka samu matsala, to ba abin da nake so illa na cizguna rayuwarki.
saboda me?
Wannan shine kuma duk wanda yake gidan kurkuku kusan abin da yake wakana kenan.
Faruwa ke.
Idan kika kalla abin zaki sai ki ji mutum yana ikirari yana cewa mutane ban san dokan ba. Ni ina ta'ajibi da mamaki wallahi na mutane. Ka ji mutum ya ce ku kai shi gidan ajiya da gyaran hali ko gidan kurkuku ku musguna masa. Mu dokokin ba sai a musguna ko kuma ku wulakantar da shi ko ku tozartar da shi. Dokokin mu duk ba su ce haka ba. So to wannan shine nifaka da take cikin zuciyar mutane. Kullum mutum gani yake yi, shine kalmar da na gaya miki kenan. Nace mu ji tsoron Allah. Kullum mutum gani yake yi idan ban kai shi gidan kurkuku ba ban ci ba, wanda kuma kuɗin ma wani zai iya cewa na yafi, amma ya gwamnati ya kashe kuɗin irin wannan kuɗin ne fiye da su ma akan sai ya kai wannan ƙasa wanda bai kai ya kawo. Shi yasa nace wannan small claim court ba za ta yi kasuwa ba. Ai ba sulhun mutane suke so ba. Yau idan sulhun nake so, aka ce ga wannan kuɗin sai in tafi babu lauya, barantana ma account technicality na cewar ga haƙƙi na ne kaza a sulhunta mu, ya za ka bani kuna ka bani a'a, amma daga na tashi zan fara na doka ta yanda idan an kaga gidan ajiya da gyaran hali sai kuma ka ji yana bibiya an saka ku a guri mai kaza, ku turbatsa shi a guri kaza.
Za ka ga idan alal misali aka kai mutum wani kamar mai ido da kwalli ya kai mutum gidan gyaran da tarbiyya, sai a ce a kai shi inda za a kuntata masa.
Mm. Mm. Mm.
Kuma kuna da wannan ɗakin na wato na inda za a yi wa mutum za a
Mm. Wato
Abubuwa.
ita a ƙuba.
to.
Sannan kuma wani kuma sai a ajiye shi a inda zai muwalaci, wani kuma sai a ajiye shi a cikin alal misali ya ayyuhan nas.
To aikin
Kaga ai mutane suna understanding, suna ganewa cewa in an saka na ɗakin da kowa da kowa yake ciki, to ni an mun adalci ko mun da ko mun cinkosan, domin zaka je ka tarar da ɗan kowa da kowa yana ciki.
mm. Mm. Dan mai karas da dan mai yalo.
Yawwa, a 'ya'yan Alhaji suna VIP, su kuma wa'annan ba VIP ba, za ka ga su kuma an kai su ɗakin Allah ya kiyaye.
Ko yawwa, to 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 kullum eh to kusan ina son mutane su fahimta. A da akan mana kallon gida ajiya da gyaran hali gida ne na musgunawa, gida ne na cin zarafi, gida ne na zalunci, gida ne na duka.
Wanda duk mutumin da bai taba zuwa kotu ba, yau ya je kotu, kotu ta turo shi da gyara hali, abin da yake fara zuwa zuciyarsa ce a ransa, in an ga motar mu ta zo ta tsaya ya shiga, abin da yake fara zuwa ransa, ai zan je gidan da za a dake ni, zan je gidan da za a musguna mu, zan je gidan da za a san ɗiban kashi.
A ransa. Sani ɗiban kashi.
Dama mun ji Aisha Bello ma ta ce ana ɗiban kashi 1000.
A ya ba ni na faɗa ba.
Eh, ko ba ta ba jibo.
Ba ni na faɗa ba, sarkin ɗaki ne ya faɗa.
To wannan impression din shine zai dawo mutum, sai ka ji mutum yana sai kuma ya je shi sai ya dawo ya ga ba haka ba, sai kuma ka ji ya zo ya ce a nan na wallahi na samu kaza ne kaza ne kaza ne kaza da makamantansu.
Sarkin ɗaki ne ya faɗa.
Wancan kalmar da nake so ki faɗa, kullum nakan gaya miki takarda ce take kai mana mutum. Da yake magana cewa masu ido da kwalli akan ce a kai su BIP. Ai ba wai kai alƙali da zaka ce mu kai shi BIP ba, dokokinmu ne za su kalla shin ya dace ka saka mutum a irin wannan ɓangaren. Akwai illa, na kan faɗa, idan yau mutum misali kamar wani shugaba ne, idan ka je ka ɗauko shi ka ce bara ka saka shi da kowa, me ya taɓa cutar wani ko ya taɓa zaluntar wani, rigima sai ta faru. Kullum abin da muke magana shine wato ka tsare lafiyar mutumin da aka baka shi. Kin fahimce ni?
A shi alal misali kamar idan mutum ya zama kamar ba za a ce dan baran ba da misali wata ga su jami'an tsaro, ɗaya daga cikin su ya dan yi dan ci zalin mutane alal misali, kuma ya kai wani girma, sai Allah ya ce ma ya danƙe shi, aka jefa shi a wannan gida kenan, ba za ku iya saka shi a cikin mutane ba saboda kuna tunanin cewa zai iya samun barazana.
Ya damƙe shi. Sosai kuwa, but ai ka abin da ake kalla, mutum ne misali yake zaluntar mutane, yake zaluntar mutane.
To ashe ta kai masa kenan, shi yayi zalunci kuma Allah ya kama shi, kun kai shi VIP.
To ai mu kuma abin da ake so cewa aka yi mai masa abin da ake cewa mu ba da safe custody din, mu ajiye shi kamar yadda doka ta ce mu ajiye shi.
To sai ku kai shi ɗakin, sai ku kai shi ɗakin yan hukuma, ba VIP ba.
Ina fatan kin gane. Yawa da to ai baki ji ba, bara baki wani abu. Yau mutum ko kisan kai yayi kisan kai, kin ga dai a ce ya kashe sama da mutum 100, kin ga dai ba abin da yafi wannan muni a rayuwa. To a gidan ajiya da gyaran hali abin da ake so za a dinga kulawa da shi, ana ba shi duk abin da yake so. Kin san dalili? Yadda idan mun zo za mu kashe shi, za mu kashe shi da lafiyarsa, ba wai mutum a kanjama ba.
Kin ga zai sa mutuwa.
Ina fata kin gane, zai ji zafin mutuwar. Shi yasa mutane suke kukan cewar wai ana bawa wanda aka yi musu hukuncin kisa abinci mai kyau, abinci nama, ana ba su kifi kaza babba babba, mu ana ba mu ƙarami. Ai gwamnati abin da take nufi lokacin da za ta mai da martani yanda ka kashe wancan din, ka dandana masa mutuwar, kai ma idan an zo ba su a kashe ka a rami, a kashe ka da karfinka, yadda za ka ji mutuwar, yadda ka shaƙe wancan ko kai masa mugun kisa na gilli, to kai ma ka ji irin ya ji.
Barka.
Shi yasa ki ga a dokar mu shine ko za a kashe mutum ba a ga masa za a kashe shi.
To bari mu fara da kai tunda kai zancen kisa.
To
Akwai kisan yarinyar nan a Hanifa wadda aka yi mata kisan gilla, kuma mun ce za mu bibiyi wannan shari'a. Yanzu shi wanda aka yanke masa wannan hukunci, aka zarge shi da yin wannan kisa, shin ya ɗaukaka ƙara ko ya karɓi wannan hukunci da hannu biyu?
ya karɓi wannan hukunci domin mu ga takardar da ta kawo ya ɗaukaka ƙara ba. Kuma mutane su gane yadda aka yi masa wannan hukunci na kisan kai, da masa ce ya ɗaukaka ƙara wanda har zuwa kwana 90 kamar da wajen.
Har zuwa kwanaki nawa?
So idan ya wuce wannan, wato akwai gaba kuma da in ya tafi za a bashi duk wani damammaki da zai exhaust na appeal nashi. In duka ya sarayar da wannan nashi, kuma za a iya duba ita, za a iya masa hukuncin misali da zartar da hukunci.
To akwai batun yarinyar nan da aka soka wuka a unguwar Sabuwar Gandu, ya ake ciki da shari'arta?
To, ita kin san shari'a ta halin da ake ciki kusan zan iya cewa tana zuwa kotu kuma shari'a ta tana gudanawa. Ba da kuma saboda ina kyautata ta mai yiwa tuhumar ta ma bata tuhumar ta ina ji ma bata fito ba, domin idan tuhumar ta fito za ta koma babbar kotu ne.
Ita wadda aka zarga ɗin har yanzu ba tuhumar ta.
So to kin ga tana jiran a lokacin da su lauyoyin gwamnati za su gabatar da tuhumar ta, in aka gabatar kuma za ki ga an fara.
Kana cewa wato yawanci dai ta kamar a kisan yarinya Hanifa, abubuwan da zai iya sha 'yan jaridu suka yi su ɗaukaka wannan wato kisan gilla da aka yi wannan yarinya ya taimaka wajen gudanar shari'a yarinya da gaggawa da samun mata irin adalcin da ya kamata ta.
Sosai kuwa, wannan ya taimaka matuƙa kuwa, domin to tuhuma bata to ai daman shi zai nake gaya miki kusan kullum.
Ita wannan gashi har yanzu ma tuhuma bata fito ba. Kar abin ya shiriri ce fa.
To wannan su kusa ba wajiba mu da su yarda hannun mu a makale yake.
Baba Jibo, me yake jawo wannan delay na wannan tuhuma ne?
Yawa, a makale hannun mu da mu da su yake.
Tun da dai gashi abin yana hannun 'yan sanda, har yanzu su ba su kawo kes dari ba, ko kuma daga ma'aikatar shari'a ne, hukumar shari'a su ne ba su gaba a bincike ba.
Kusan kamar yadda na sha nanatawa, tsarin tafikar da harkokin shari'an nan, waɗancan turaku da na faɗa maki guda biyar a sindiki ake, dukkan mu a sindiki ake. Ɗaya ta samu jinkiri to duka sai an samu jinkiri a sauran guraren. To kamar haka ne a shari'u, babu shakka ana son kowaɗanne shari'u ma a ce an hattama su wato a cikin daidai lokacin da ya kamata. Ba zan ce a kammala su a cikin gaggawa, domin gaggauta yin shari'a ma kamar bisne ta ne, kamar yayin da yake wato jinkirin shari'a shi ma kamar wato alamu ne na nuna cewar ba za a yi adalci ba. To wannan tsari Da aka tafo da shi, babu shakka akwai shari'un da suke ɗaukar wato public interest, wanda kusan ma za a ce generally duka kowace shari'a, mu especially shari'ar da ta shafi capital offense, wato babban laifi, to akwai public interest a kanta, wanda kuma babu shakka ita kuma kotu ba za ta yi wani motsi ba. Misali yanzu tana kotun ƙasa, sai an kawo mata, sai 'yan sanda sun kammala kundin bincike, original case diary aka ce, sannan sun yi duplicating ɗinsa sun tura ma'aikatar shari'a. Idan sun tura ma'aikatar shari'a, ma'aikatar shari'an nan su ne za su zauna su tsafe, su tsefe, su taje, su ga ya kamata wannan tuhumar, su ba da shawara a kotun.
Abin da nake faɗa Baba Jibo, tun da yanzu kaga da ɗuminka abin da ya saka biga bita kake.
Kotun can da take
An kalli alal misali tsawon lokacin da ya kamata a ce wannan kundin bincike ya fito.
Irin waɗannan.
Ana iya hasashe a ce daga wata 1 zuwa wata 3, daga wata 2 zuwa wata 4. Ana yin hasashe ko kuma barin su ake yi shi a shekarar 10 ma kundin bincike bai fito ba?
Ai babu yanzu ke babu kundin binciken da ba a shekara 10, domin ai general administration na criminal justice aka bincika, su kuma aka duba su kansu ma'aikatan shari'a. Babu yanzu in dai an kawo masu case diary, kai in ba a kawo masu ba ma za su je su nemo. Kuma kar ki manta a baya an yi tsari, shi babban magatakarda na babbar kotun jihar Kano, cewar duk karar da za a kawo ta, First Information Report FIR, tafo tare da case diary, wato kundin bincike. Saboda ma gudun haka, in aka zo kundin binciken nan kuma za a miƙa shi, in aka zo kotu za a miƙa shi a hannun mai gabatar da ƙara, wanda galiban lauyoyin gwamnati ne masu gabatar da ƙaran nan. Kin ga zai zama sauƙi wajen gabatarwa. To ina tabbatar maki da sauran masu sauraron mu, daga wannan lokacin yanzu an daina samun jinkirin akan ƙararraki na capital, manyan shari'u, an daina samun jinkirin. Kuma tuntuɓe daɗin gushe, wato duk waɗancan abubuwan da muka faɗa na maganar sulhu da muka yi, kin gane ai, to mu ɗauka duba a yi ba, sai aka kai ƙasa ƙasa aka ƙi yin sulhun a kotun. To ai dokar kuma ta zo ta ba wa alƙalai damar suspended sentence, shine abin da maganar da Musbahu yake yi, cewar ya za ka idan za ka ɗaure mutum zaman gidan gyaran tarbiyya na wata ɗaya, kai suspending ɗin wannan wata ɗayan da shara ta sati 2 misali. Wasu suna renawa, suna ga kamar ba komai ba ne dan saboda kankantar abin. To wani da ka sa shi shara a layin unguwarsu, zaki ji ya ce shi ai gara ma a kashe shi. Kin ga dai kisa shine ƙarshe ko? To wani da ka sa shi wani aiki na muzantawa, to kuma ba haka kawai da ka alƙalan suke ba, sai sun dube ka, sun dubi matsayinka da irin mutuncinka da kimarka, sai a yanki irin aikin da zaka yi, wanda aiki ne da zai sa ka ba wulaƙanta ka za a yi ba, amma aiki ne da normal aiki ne, amma kai zaka ji nauyi ko ka ji kunya a ce ka aikata wannan sharar a guri kaza. Kuma ga 'yan jami'an gidan gyaran tarbiyya suna bin ka da yari yayi maka tunziri, gara kura ta tare ka.
Tunziri, gara kura.
In ka haye sama ka ka tsira, amma ina shi ba zai maka lamuni ba.
Amma shi yari kin ga ba zai maka lamuni ba.
Gaskiya ne.
Eh, to kaga kuma ko kuma to wannan gaskiya yara abin tsoro ne, kuma gidan gidan maza ne.
To, ke ma kina jin tsoron namu ne?
A gaskiya na kan ji. Ya na so a ce wato a Baba Jibo ya karkare da maganar akwai yara da aka ba da su beli guda biyu, kuma har yanzu belin nan bai tabbata ba, domin yayi su ta zo nan da korafi, kuma musu babu akwai batun sabon uniform da aka yi muku, na ga kala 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 kala, har da na ado.
Aka yi mana, gaskiya ne, gaskiya ne.
Hadda na ado, hadda na ceremonial.
Sosai.
Eh, ceremonial ba shine na wato idan za a yi kamar wani taro na musamman, wataƙila mu gan shi sun saka shi ranar wannan prison ɗin.
Gaskiya ne. Taro na musamman za a saka, To wannan yana da gaskiya ne, to wannan haka ne. Wannan daga cikin ci gaban da ita hukumar makulun takan faɗa a wato canje-canjen da muka samu na sabuwar doka. Wato kika kalli alamun mu mukulli ne kawai, yanzu mun kallo mukulli ne da fitila da haske a tambarin mu, ba don kuma mu haskaka shine wato mu ba da ilimi, mu ba da sana'a da makamantansu. Sannan kuma wannan kullewar da ana yi kamar non custodial ne da custodial. So a dole wannan uniform da muke amfani da shi kusan sama da shekara 100 kusan shi ake amfani da shi. Da ana yi da gajeren wando, aka zo aka dawo da dogon.
Da dogo.
Yanzu alhamdulillah hukumar mu ta canja uniform, insha Allah ta an kaddamar da shi ma, kuma kaddamarwar wato sai dai in Allah ya dan mutane sun mun saka shi sannan mutane za su gani.
To zan so a ce a mako mai zuwa idan kun samu dama mu da mu zauna wato sati 2 da masu zuwa nan na Disamba, mu kalli abubuwan da suka faru, musamman batun wato bin shari'un nan wanda muka ce za mu ƙara bibiyar su, wanda su ne masu tada hankalin al'umma, kana kuma mu kalli abubuwan da aka samu na nasara musamman a ɓangaren gidan gyaran hali da tarbiyya, da kuma abubuwan da suke har yanzu suna ci muku tuwa ƙwarya, da kuma ɓangaren abin da shafi su ma wurin shari'u, ko kuma mu ce wato mashara'anta ko kuma hukumar shari'a, da ma yanda al'amuran shari'a suke gudana, a yanda ake gudanar da su, da ƙalubalen da suke ciki, a bibiye su, a duba hanyar da za a gyara, kuma mu kalli abubuwan da ake buƙata mutane su bijiro su yi amfani da su domin wato a sami waraka. Kamar wannan batun ita wannan small claim court din, ya kamata a ce mutane Sun wayi da ita, suna amfani da ita wajen neman bibiya na haƙoƙinsu, domin a can ne za su samu haƙƙin nasu ya fita cikin gaggawa cikin wata 2. Ai shine abin da ake so. In dai ba kuma mutum na da wani buri na cin zarafin wani ɗan uwansa ba, bai kamata a ce ya kai shi kotun da ba ita take da hurumi na, ko kuma tana da hurumi amma dai ba za ta kalla abin kamar yadda ita wannan small claim za ta kalla ba. Amma dole wayannan batutuwa za mu jingine su, musamman batun ita wannan baiwa Allah wadda ta kashe yaranta guda biyu. Har yanzu akwai amsar wannan tambaya, amma sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. To ina ganin Injiniya Ibrahim Baffa Ja'in, kafin mu karkare bari in koma ga ita kanta Fatima Gambo Abubakar da tattaunawar da suka yi da wannan uwar marayun wadda wannan ƙungiya ta Almusaddiqun ta ba ta tallafi na ₦10,000. Fatima, gare ki.
To yanzu gashi wata ƙungiya Almutasaddiqun sun baki taimakon ₦10,000 kamar yadda suka saba yi wa marayu irin wa'annan hidimomi ne. Wani fata kike ga wannan ƙungiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ba abin da zan ce wannan ƙungiya sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su. Allah ya biya da gidan aljanna. Allah Ubangiji ya sa ya zamanto a ɗaya ba a minzalin awo.
Nawa ne yanzu aka baki?
An bani ₦10,000. Allah ya saka musu da alkhairi.
To yanzu wani fata kuma kike da shi?
Yara suna nan ba makaranta, kuɗin makaranta yayi yawa a tattare da su. Don a halin yanzu ma wallahi sai mun akai in aka koma wannan hutun ba a ba da kuɗin makaranta ba kasu kuma zuwa makaranta. Suna zaune a gida a halin yanzu na tunanin yadda za a yi ma kafin lokacin yayi.
Batun gadon nasu har yanzu ba a siyar ba ne?
Ai yanzu gado ko wanda suka zo suna tayawa. Alƙali ya iyakacin ƙoƙarin shi, yayi abin da Allah ya ce akan lamarin nan. Sabili da ya ce su fita su bar gida, ai ba za a zauna a jira hakkin wani ya danne na wani ba a rayuwa. Ba su fita gida ba, suna nan a cikin gida, amma duk da haka ni na ji daɗin yadda ya tun da dai ba a zama a cikin gida. Gida an zo an taya miliyan 7 na sanar da su. An sake an taya miliyan 7 da dubu ɗari biyar na sanar da su. Su kuma yaran har yau sun ki yadda su amince akan a sai da shi a haka. Su ba haka suke so ba. Sai dai in jira a lokacin da abin da suke so shi za su yi a tsakanina ne da su a matsayin da nake kenan yanzu.
To ke kuma za ki iya jiran wannan lokacin?
To ni ina ga Allah, ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ina jira duk wani abin da Ubangiji yayi daidai ne.
To an gaishe da Fatima Gambo Abubakar, yanzu kuma bari mu karkare shirin. Madadin shi kansa Baba Jibo Ibrahim, a nan za ka yi sallama da masu sauraro.
To jama'a, kafin na sallama da kin sa waccan tambayar amala, in mun dawo a yi ta na waccan da aka ba da belin su yayin ziyarar mu ta gidan ƙananan ya ajiya ƙananan yara da haka dai. Amma mun yi magana da shi alƙalin nan, kuma ya gaya mun cewar ba a sanar da shi cewar ga abin da zuwan mu shi mai girma Chief Joji yayi ba, sai bayan da yayi hukunci akan tunda ƙararrakin nan dama guda biyu ne akan yaran. Ya yi hukunci a ɗaya, sannan sai kuma aka kawo masa takarda, wanda kuma mun riga mun yi magana da shi, wanda alhamdulillah kuma zai yi biyayya da wancan umarnin da shi kansa wato mai girma Chief Joji ya ba da. Jama'a, Allah Ubangiji ya sa mu yi ni lafiya.
Amin ya Allah. Na so sai na ɗan yi dogon sharhi saboda ita wato wannan shari'a da an caje su kamar 10,000 goma ne, kuma sai gashi an zo an caje tare 150,000. Yarinya ce shekara 11 da shekara 13. Ba na jin alal misali a kuma yanda suke, domin gida ne na babu. Babansu ma saboda wannan shari'a fa yanzu ya gudu baya na, an neme shi an rasa saboda an kama wa'annan 'ya'yan nasa ƙanana.
Gaskiya ne.
Kuma damun a farko mata kai uban za a kama. Ya gudu, su aka ga uba sun rasa, ga suna gidan gyaran hali da tarbiyya, gashi an riga an ce musu an ba da su beli, mahaifiyarsu ta saka rai.
Wato Umarnin da
kuma ga ta ɗanyen jego. Yesu ta zo nan gurin a sanadiyar kama yaran nan mijinta ya sake ta. Saboda ka san mu ba wuya an yi gori an ce kannan kama suna guri kaza. Ta zo nan hannan gidan hannan Freedom ta zo an sake ta, an sake ta, ta bar gidan mijin, yanzu ba ta ciki, shekarar ta 2 da aure.
Ki ce musu su je kotun. Umarnin da mai girma Chief Joji ya bayar shine cewan shi wannan alkali ya transfer wannan karar zuwa kotun Ƙananan yara.
Saboda haka irin ƙananan yara. Can ne za a kalli da matsalar.
Eh, can ne za a kalli matsalar. To kuma shine nake faɗa maki bai samu takaddar wannan umarni ba sai da aka kai sai aka yi wannan hukuncin. Amma daga baya samu mun yi magana da shi kuma
Hukuncin ya riga kai yaran.
Eh.
Hukuncin da shi Chief Joji ya yanke. Bayan ya yanke hukuncin yau.
Hukuncin.
Washe gari aka kai yaran nan gaban alkali. Ya ƙara yanke musu wannan sabon hukuncin.
Shine na faɗa maki ba a kai masa takarda a rubuce ga abin da aka yi a yayin ziyarar da Chief Joji ya kai ba. Wanda daga baya kuma an kai masa, wanda kuma ya yi biyayya da wancan umarnin.
Yanzu kana cewa yaran nan an mai da su kotun ƙananan yara kuma an ba da su beli?
Tuni an ba, ai yanzu kin ga baya hannun wancan alƙalin. Yanzu sai an kai su kotun ƙananan yara. Alƙalin kotun ƙananan yara kuma shi yake da alhakin da hurumin ya ba da belin.
Ba na so mu ja wannan magana sai idan mako mai zuwa. Ina fatan kan nan lokacin al'amura ma sun dan yi sassa abin ya an sami abin da ake so, amma na so a ce inda zan jata akwai ta inda wato za kamata a ja, domin ga Musbahu yana zaune. Idan muka je mun sha zuwa a ba da mutane beli ma zubin a ce Aisha ɗauko kuɗin mota ki ba su, in an ba da su beli, saboda ba a jira a ce mutum wai su ba sa jira yan prison din Saka ni jiran ma ban san me ya kawo shi ba.
Babu.
So haka zaka ga idan wani zubin ba rami, me yake kawo rami ne? Har wani akwai wani abu da zai saka yaro dan shekara 11, 13 ya wani abin da kai zaka ga cewa ka kullace shi, ka saka shi a cikin yara wanda zai iya zuwa ya ƙara samun abin da bai kamata ya samu ba. Don akwai yara yan shekara 18, 19 a nan gurin, 18 kai 17, wanda kuma ake ganin suna da hatsari haɗa su da irin wani yara, musamman yara 'yan mata.
Sosai kuwa.
A Musbahu Lawan, a nan zaka yi sallama, zan so in ji da me zaka sallame.
To abin da zan yi sallame shine wato na farko dai a to Allah ya sa na farko dai mu ji tsoron Allah akan komai.
Ina fatan kuma tare da alkawarin Allah ya raya ka zaka dawo.
Na biyu zan faɗi kalmar da kusan yan gidaje da gyaran hali sukan faɗa idan Chief Joji ya je, sai ka ji sun ce ga fiya fiya ya zo maganin manya da ƙananan kwari. To kin ga ka kalli irin wannan ziyara da yake kaiwa, dama yakan tafi da alƙalai ne. So alƙali in kana dungushe baka zama, to ga oga kwata kwata ya zo, sai ka ji su da kansu na cewa yau gashi tun shine alƙalin mu damun yau za a tutsiye shi da makamantansu.
Ga kwata-kwata.
So to kin ga wannan shine kullum na kan faɗa, mu ji tsoron Allah akan komai. To Allah ya ba mu alkhairinsa.
Amin ya Allah, da fatan kuma wato za a ci gaba da dorawa. Allah ya kara lafiya shi Chief Joji. Madadin dukkanin su da kuma aboki aiki wadda ta ɗaukar mana wannan sauti, Fatima Gambo Abubakar, sai injiniya Ibrahim Baffa Ja'in wanda ya tace mana sauti, Ashir Bello Muhammad ke fatan ku ci gaba da kasancewa lafiya. Bisalam.